Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon labarinmu mai suna Sirrin Ɗaukaka. Sirrin Ɗaukaka littafi ne da zai faɗakantar da ku ya kuma nishaɗantar da ku ta hanyoyi da dama. Ku dai kawai kada ku manta da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Sirrin Ɗaukaka, babi na farko. Baba, burina ka sha, ka fi ni buƙata, don Allah. Kawar da kanshi ya yi gefe, duk da jikin shi baya motsi sakamakon ciwon da ke tattare da shi. Bakin shi ma a karkace yake, ƙwalla ne ya gangaro masa. Da sauri ta ajiye kofin tana share mishi hawaye. Baba, na ɓata maka rai? To ka yi haƙuri, insha Allahu ba zan ƙara ba. A hankali ya soma magana. Jidda, ni baki min komai ba. Hasali ma ba na buƙatar komai ya shiga bakina. Da sauri ta dakatar da shi. Kar ka ce haka baba. In baka sha ba maganin fa. Na fi son lafiyanka fiye da komai. Domin kai da mama kaɗai kuka rage min. Ku ne gatana. Ku ne bangon da in na jingina a jikinku nake jin daɗi. Ku kaɗai ne farin cikina. Ka yi haƙuri ka sha. Ka ga jiya baka ci komai ba. Jidda, ina ganin gazawata. Ni ya dace in fita in nemo muku abinci. Ni ya dace na muku komai ke da mahaifiyarki. Amma dubi halin da nake ciki, kalla fa. Jidda, na gaza muku wannan abubuwa. Gashi dangina wanda ya kamata su tsaya su taimake ni, duk sun guje ni. Kowa guduna yake saboda ba ni da kuɗi, ni talaka ne. Kuka ne ya ƙwace mishi. Mama da fitowarta kenan daga banɗaki. Ta ƙaraso tare da durƙusawa a hankali. Ta ajiye butan hannunta da ƙyar ta miƙe sakamakon cikin jikinta da ya fara tsufa. Ka yi haƙuri, Allah yana sane da mu, kuma wannan jarabawa ce. Ba wai don baya son mu ba ne, a'a, ya yi hakan ne don ya gwada imaninmu, kuma a kullum muna gode masa. Allah ya Ubangiji, kai ka yi Adamu, ka yi Hauwa'u. Allah ba mu da kowa bayan kai Ubangiji, ka sassauta mana. Allah ka kawo mana agaji. Alfarman wannan rana ta Juma'a, ka ba wa mijina Usama lafiya. Jidda da ke jikin mahaifinta ta amsa da amin mamana. Dafa cikinta ta yi tare da girgiza kai. Rabanta da abinci tun jiya. Shi ma ƙanzo ne wanda Jidda ta je maƙota ta yi wanke-wanke ta samo musu. Allah kenan, me yanda ya so da bawan shi. Asma'u, ɗauki kokon nan ki sha. Mama ta ce, a'a Usama, kai ya fi dacewa da ka sha, domin ka sha magani. Usama ya ce, Asma'u, ba na son jayayya, kin fi ni buƙata. Ba ni da burin da ya wuce ganin farin cikin iyalina. Daga shi sai bashin Mu'azzam da ke kaina. Ina roƙon Allah ka ɓillo min da hanyar da zan cika wannan burin nawa kafin mutuwata. Ka bar mu da wa Usama, akwai Allah. Jiyo da kanshi ya yi ga Jidda, ɗauki ki baiwa mahaifiyarki. Allah ya miki albarka. Ubangiji ya tsare ki da mutuncinki. Allah ya raba ki da sharrin samarin zamani. Ɗaukan kunun ta yi ta nufo mahaifiyarta da shi. Buɗe bakin naki na baki mamana. Ba musu ta buɗe bakinta domin ɗan cikin ta ya fara motsi tsaban yunwan da ke cinta. Cokali kurɓa uku ta makokon ya ƙare. Cire kofin Jidda ta yi a bakinta. A hankali Asma'u ta limshe idanuwanta. Hawaye na gangaro mata. Wani irin yunwa ne ya taso mata. Wurgar da kofin Jidda ta yi tana kiran sunanta. Mamana, mamana, me ya same ki? Cijewa ta yi tare da faɗin ba komai Jidda. Shiru suka zauna can Jidda ta miƙe. Butan da mahaifiyarta ta ajiye ta ɗauka. Roban fentin da take zuba ruwa ta nufa. Shiru ta yi sakamakon ganin botikin ba ruwa. Sauran ruwan na zaga da shi. Cewar mama, botikin ta ɗauka, bari in je in samo ruwan. Fatan alkhairi suka mata. Bayan ta fita, Asma'u ta motsa jikin mijinta, ta kwantar da kanta ta yi a jikin tabarman da yake kwance. Ina son shafa fuskanki babu halin haka. Ko.
Za ki taimaka ki ɗauki hannuna zuwa kan fuskar taki. Wani irin marayan kuka ta sa, a hankali sautin kukan nata yake fita. Hannun shi ta kama ta kai saman fuskanta, amma ina, ko motsi baya yi. Dalilin haka isa ta ƙara sautin kukan nata. Me yasa haka? Me yasa wasu mutanen ba sa duba gobensu? Me yasa wasu mutanen suke manta alkhairi? Yanzu sakamakon taimako kenan? Usama, duk kai ka ja mana wannan masifar. Me yasa ka aura mana masifa? Me yasa ka auro mana masifa? Jube ni da yarintata, na koma tsohuwa, kalle ni, kalli cikina. Wai yau mu ne abin da za mu ci yake gagaran mu. Me muka mata? Ta kwashe komai, ta kwashe komai. Allah kana ganin ƴata ba makaranta ko ɗaya ƴar da za mu ciyar. Amma ita take fita samo mana abin da za mu ci. Yarinyar da bata wuci wanka ba, amma wai yau ita ke ɗawainiya da mu. Allah ka kawo mana agaji. Asma'u, ki yi haƙuri. Tausayinta na ji, gani na yi kowa ya guje ta. Gani na yi ta fara fuskantar tsana da tsangwamar mutane. Kowa ya guje ta. Ban san haka zai kasance ba. Na nufe ta da alkhairi, amma ta saka min da sharri, ta raba ni da ɗana, ta ruguza min komai nawa. Kalli yadda ta mayar da ni. Laifina ne. Asma'u ɗagowa ta yi, ta ga shi ma yana hawaye. Share mishi ta yi, sannan ita ma ta share na fuskanta. Jin yanayin da ka kira sunana kaɗai ya shaida min magana kake so ka yi da ni mai mahimmanci. Ko ma menene, ina addu'ar Allah ya sa kunnuwana su ji alkhairi. Tabbas magana ce za mu yi wanda nake so ki yi mata kyakkyawan fahimta. Ki hangi nesa, kar ki juya wa akalan magana ta zuwa baya. Ina nufin kar ki tuna baya, domin in har kika yi haka, shaiɗan ne zai rinjaye ki, ki bijire min, wanda in har hakan ta kasance ba zan ji daɗi ba. Na yi iya tunani da hange, Asma'u, ba ni da hanyar da zan biya Mu'azzam 30,000. Dalilin haka na yanke shawarar. Shiru ya yi yana nazarin da za ta ɗauki maganan. Yana nazarin yadda za ta ɗauki magana. Ya ji tana faɗin, ka yanke shawarar bashi auren Hauwa'u ko? Ko ba abin da kake son cewa ba kenan? Ka yi shiru, kana jin tsoron faɗa domin ba zan amince ba ko? Shi fa mutumin nan baka san shi ba, babu abin da kuka haɗa, matarsa uku, kasuwanci ne ya haɗa ku. Gani nake kuma bai damu da kuɗinsa ba, domin yana da wanda suka ci uban 30,000. Hauwa ba za ta iya ratsa mata uku ta zauna ba wallahi. Na tabbata za ta ci baƙar wahala. Yarinyar da bata san menene rayuwa ba. Watan gobe fa Hauwa za ta shiga 14. Katse ta yi. Wa ke sama da wani cikin ni da ke? Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa. Wa ke da ikon zaɓar wa Jidda mijin aure? Cikin ni da ke wa ke da iko da Jidda? Akwai wani bayan ni? Akwai abin da uba shine adon ‘yarsa? Mutuncin ‘ya mace gidan mijinta. Tabbas da uba ake ado, amma ka gane ma Hauwa ba za ta iya ɗaukar nauyin da kake shirin ɗaura mata ba. Ka yi haƙuri mijina, ba wai ina jayayya da kai ba ne. A'a, halin da za ta tsinci kanta nake tunani, ya zan yi na amince. Bata rufe bakinta ba, daga mutane suna shigowa. Lafiya? Ya za ku shigo mana har ɗaki ba neman izini? Makalewa sauran maganan yi sakamakon ganin mai gidan da suke zaune a ciki. Hannu ya miƙo mata, cikin rawar murya ta ce, ka yi haƙuri Ado. Ke dakata, bashi ya kawo ni ba kuɗi za ku bani ba. Shekara ta zagayo kun ce na muku uzuri, na bar ku kun sake wata 5. Kai gaskiya ina buƙatar kuɗi ko a bar min gidana domin zan zuba 'yan haya. Ado, ka sake ƙara mana lokaci. Wallahi a halin yanzu ko ficika ba za ka samu ba. Abincin da za mu ci ma ya gagare mu. Ado ya ce, abincin da za ka ci ma ya gagare ka, bare 8,000 ko? Ku kwashe ko matsanku ku watsar su, su fitan min daga gida. Wannan ai zancen banza ne. 'Yan kayayyakin su suka shiga kwashewa suna watsar da su a ƙofan gida. Don Allah ki yi haƙuri, kar ku tozarta mu, ku dubi Allah, ku dubi halin rashin lafiyan da mijina yake ciki. Ku ja su, ku fitar min da su daga gida. Ba na son ƙara ganin su ko na sakan ɗaya ne. Tafiya take riƙe da bokiti gurin ɗiban ruwansu na tuƙa-tuƙa ta nufa, nan ta tarar da gurin cike da mutane fam. Shiru ta tsaya tana tunanin yadda za ta tsaya har layi ya zo kanta. Ga halin da iyayenta suke ciki. Matsowa ta yi kusa da yarinyar da layi ya zo kanta. Ayya, 'Yar uwa, don Allah ki taimaka ki zuba min. Na bar gida iyayena duka babu mai gamsasshen lafiya jiki. Cikin tausayawa yarinyar ta karɓi botikinta ta tara mata. Cike da murna Jidda ta mata godiya, sannan ta shiga ƙoƙarin ɗagawa har ta ɗaura a kanta. Cabɗijan, wallahi baki isa ba. Ta ya zaki zo a bayan mu sannan ki je ki ɗibi ruwa? Ai wallahi kin yi kaɗan. Yarinyar da ta zuba Jidda ruwa ta ce, haba Baraka, ki duba halin da take ciki, dan Allah ki rage neman fitina. Hauwa'u ce fa wanda muke makarantar allo tare, kafin daga baya Allah ya jarabci mahaifinta da rashi, karatunta ya tsaya. A halin yanzu ma yana kwance baya motsi, ai ko don haka kya barta ta je gida. Tsalle Baraka ta yi, ke Zubaida ban tambaye ki ba, surutu ca kamar wani kanari. Ina ruwana da jarabta, wa ya jawo musu ba ubanta ba? Ruwan nan kuma wallahi ba za ki tafi da shi ba. Ture botikin kan Jidda ta yi, take ya fashe ruwan ya zube a ƙasa. Durƙusawa Jidda ta yi tare da fashewa da wani irin marayan kuka. Ta ga samu ta ga rashi. Wannan tozarcin da me yayi kama? Ɗagowa ta yi ta kalli Baraka. Ga mutanen gurin kowa na tur da abin da ta yi wa Jidda. Ku bar ta, daman haka rayuwa take. Wannan ɗin ma yana daga cikin jarrabawa da Allah ya rubuto mana. Ki je ba zan ce miki komai ba. Allahn da ya mu shi kaɗai ya san hukuncin da zai miki. Ni ban isa na miki abin da Allah bai miki ba. Tana kuka ta ƙarasa magana, tattara botikin ta ta soma tafiya. Zubaida ta ce, Hauwa ki yi haƙuri don Allah, ga ruwa na ki ɗauka ɗaya. Carab Baraka ta ce, wallahi ba za ta ɗauka ba. A je a haka gayyar tsiya wanda talauci ya ƙare musu. Jiyowa Jidda ta yi tare da faɗin, mai kuɗi da talaka duk Allah ne ya yi su, kuma babu wanda ya fi wani a gurin Ubangiji bayan wanda ya fi jin tsoronsa da kiyaye dokokinsa. Alhamdulillah, mu talakawa ne kuma ba mu dogara da kowa ba sai Allahn da ya yi mu. Ba wai baya son mu ba ne ya yi mu a talakan, sai dan ya gwada yadda ƙarfin imanin mu yake. Kefa uban naki ƙarƙashin mace yake, mijinta ce, sai abin da uwarki take so yake mata. Jikinsa na ɓari. Ban faɗa hakan don ranki ya ɓaci ba. In kin ji zafin magana ta, ki yi haƙuri. Zubaida, na gode sosai da tausayawanki gare ni. Tafiyar da ta yi, Baraka ta ƙudunduma wata uwar ashar wanda ni Aisha ba za ku ji shi a bakina ba domin ya fi ƙarfina. Me abin damuwa da zagi da ta miki bayan ke kika fara? Ai wallahi nan gaba duka za ki sha. Allah ya taimake ki, Hauwa yarinya ce mai haƙuri. Wallahi na tabbata da wata ce sai kin kwashi kashinki a hannu. Kai ina amfanin fitina. Jidda tana tafiya rungume da fasassan botikinta tana kuka. A haka har ta ƙaraso unguwarsu. Tun daga nesa ta fara ganin mutane a ƙofar gidan. Da sauri ta ƙaraso. Mama ta gani kusa da mahaifinta tana kuka. Bata san lokacin da ta yi watsi da botikin ta ƙaraso gurinsu ba. Mama lafiya? Me ya samu? Me ya samu baba na gan shi a ƙasa? Ya kuka fito waje? Kafin mamarta ta yi magana, Ado ya ce, ni na sa aka watsar min da su a waje domin na gaji da ganin ku cikin gidana. Don haka wallahi ku tattara ku bar min ƙofar gida ko na kira muku jami'an tsaro. Wani irin kuka Jidda ta sa, don girman Allah Baba Ado, ka yi haƙuri. Wallahi ba mu da gurin zuwa, kan duba halin da muke ciki, ka bar mu mu zauna. Wallahi na yi alƙawarin zan biya ka kuɗinka. Tsaf yake kallonta tare da shafa tumbinsa. Idan za ki riƙa zuwa ɗakina muna kwana tare, har gidan zan bar muku. Sunkuyar da kai Jidda ta yi ƙasa. Asma'u ta ce, wa iyazu billah, ‘yar tawa kake son lalatawa? Insha Allahu Allah ba zai taɓa baka nasara ba, ɗan iska la'ananne. Haure ta yi da ƙafarsa, take ta kifu da cikin jikinta. Wani irin ƙara ta sa tare da kiran sunan mijinta Usama. Wayyo cikina, mutuwa zan yi. Daga haka bata ƙara cewa komai ba. Da sauri Jidda ta matso wurinta, ɗago ta ta yi tare da ɗora ta jikinta. Kumatunta ta shiga taɓawa. Mama na, don Allah ki tashi. Mama, kar ki tafi ki bar mu a wannan duniya da take cike da azzalumai. Mama, kin ga babana, ba ni da wasu bayan ku. Ki tashi mama, kar ki min haka. Jidda da ƙarfi ya kira sunanta. Kallon mamata ta yi tare da kallon mahaifinta. Ajiye mahaifiyarta ta yi tare da rarrafawa wurin shi. Babana, kana ganin abin da suka yi ma mama. Baba, baka iya ɗaukan mataki ba. Matarka ce fa wanda nauyinta ya rataya a wuyanka. Baba, kana kallo sun ci mutuncinta sun tafi. Jidda, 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 ki kula da kanki, ki tsare mutuncinki. Duk rintsi kar ki ɗauki ɗabi'ar da bai zuwa addini ba. Kar ki yi abin da al'ummar musulmi za su yi tur da ke.
Daga ƙarshe Jidda, na yi biyan bashi da ke, ki bi shi duk inda ya sanya ƙafafuwansa. Wani irin kumfa ne ke bin bakinsa, amma duk da haka bai daina ƙoƙarin mata magana ba. Allah ya miki albarka, ya tsare ki. Baba, me kake cewa haka? Ya mahaifina, ka tashi ka motsa gaba.